A wani yunƙuri na ƙarfafa ma mata su tsunduma ka'in da na'in a cikin aikin gona domin samar da wadataccen abinci da haɓaka sha'anin tattalin arzikin wannan jihar, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta gabatar da tallafin kayan noma ga mata manoma da ke zaune a yankunan karkara. Tallafin, wanda ya ƙunshi ₦20,000 da buhun taki ɗaya haɗi da sauran kayan noma, an dai gabatar da su ga kowane mutum ɗaya daga cikin mutane 80 da suka amfana da shirin a garuruwan Jauro da Furfuri. Uwar gidan gwamnan, wadda ta bayyana shirin a matsayin ɗaya daga cikin ƙudurorin gwamnati mai ci yanzu na haɓaka sha'anin noma, ta ce hakan zai rage rashin aikin yi a tsakanin matan karkara.
Waɗannan mata su ne ginshiƙin bayan al'umma, su ke aiki tuƙuru wajen samarwa, sarrafawa da rarraba abinci tare da kula da iyalinsu da al'ummarsu. Don haka gwamnati mai ci a yanzu ta ga ya dace a ƙarfafa musu.
A jawabansu daban-daban, uwayen ƙasar garuruwan guda biyu da shugabar mata ta jam'iyyar PDP sun yaba wa uwar gidan gwamnan bisa wannan tunanin, tare da yin kira ga waɗanda suka amfana da su yi kyakkyawan amfani da kayan. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin da ke cike da farin ciki sun gode wa uwar gidan gwamnan tare da bayyana tallafin a matsayin wani al'amari da zai ƙara masu ƙwarin gwiwa.
A'a, na ji daɗi sosai sosai. Allah ya ƙara girma, ya ƙara arziki da wadata, kuma Allah ya biya da buƙatu.
To, Allah ya haɗa mu da wadda ke ƙaunar mu da tausayin mu. Ubangiji Allah ya taimake su.
Haka kuma ana sa ran gabatar da makamancin wannan tallafin ga wasu mata manoma a cikin jihar. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.